Jama'a masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin na Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Shirin Gamzaki shiri ne wanda a cikinsa muke tattauna muhimman batutuwan da ke faruwa a ƙasa Najeriya ko leƙawa ƙasashen ƙetare idan wani batu mai ɗaukar hankali ya taso, inda muke gayyato masana da masu yin sharhi da fashin baƙi akan waɗannan batutuwan. Ni ne Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu da zan gabatar da shirin. A dakace mu. To ga wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna. A wannan Talatar 5 ga watan 5 na shekara ta 2026 ne aka yi bikin tunawa da tsohon shugaban ƙasa marigayi Umar Musa Yar'adua, wanda ya rasu a ranar 5 ga watan Mayun shekara ta 2010, shekaru 16 kenan da rasuwarsa. An dai yi addu'o'i da lakcoci inda aka nema masa gafara a faɗin Najeriya da jihar Katsina. Ko a jihar Katsina, gwamnatin jihar Katsina ma ta gudanar da taruka na addu'o'i domin tunawa da rayuwarsa. Shin waɗanne abubuwa ne 'yan Najeriya musamman a jihar Katsina ke tunawa da shi da kuma darasin da ya kamata shugabanni su koya daga ayyukansa da kuma kyawawan halayensa? Masu sharhi za su yi mana ƙarin bayani. To gwamnatin tarayya ta hana 'yan Najeriya amfani da sunan dakta a jikin sunayensu na digirin girmamawa nan da ake basu a manyan makarantu. Sannan ta hana jami'o'i bayarwa har sai an bi lokaci, har sai an bi ƙa'idojin da suka kamata. An gano cewa da yawan 'yan Najeriya na amfani da wannan laƙani. Gwamnatin na so ta dakatar da amfani da wannan ta yadda za a hana ba wa jami'an gwamnati domin hana siyasantar da lamarin. Ministan ilimi Tunji Alausa shi ne ya bayyana haka bayan fitowa daga taron Majalisar Zartarwa ta gwamnatin tarayya inda aka ɗauki wannan mataki. Shin me masu sharhi za su ce akan wani mataki da aka ɗauka? Za mu ji ta bakin su suma. To kwamitin gudanarwa na ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya ACF ya dakatar da shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar Alhaji Bashir Dalhatu sakamakon saɓa dokoki na kundin tsarin mulkin ita wannan ƙungiya. Hakan dai ya biyo bayan yadda 'yan sanda suka hana shiga wani taro da ƙungiyar ta kira na jihohi 18 ciki har da birnin tarayya Abuja. Wani binciken ƙa'ida ya gano yadda aka karkatar da kuɗaɗen ita wannan ƙungiya, kuma hakan na zuwa ne a daidai lokacin da yankin Arewa ke fama da ƙalubale na shugabanci da talauci da sauransu. Wani mataki ya kamata a ce an ɗauka ganin cewar shugabanni a Arewa da kuma irin wannan ƙungiya da ya kamata ta jagoranci Arewa ta faɗa irin wannan hali? Za mu ji. Batutuwa guda uku kenan da za mu yi nazari a kansu. Baƙin da muka gayyato akwai Dr. Sama'ila Balarabe, malami ne da ke koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Muna maka barka da shigowa, Dakta.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Akwai Malam Bashir Ibrahim Kurfi, malami ne da ke koyarwa a tsangayar nazarin ilimin bai ɗaya a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Malam Bashir, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. To bari mu fara da Dr. Sama'ila. Dakta, a ranar Talata aka yi bukukuwa ko lakcoci na tunawa da marigayi tsohon shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua. Menene za ka tuna daga cikin rayuwarsa da halayensa da kuma ayyukan da ya bari?
To alhamdulillahi, zan fara da yi masa addu'a cewa Ubangiji Allah shi kashi rahama, Allah shi albarkaci abin da ya bari, kuma Allah ya sanya shugabanni da suke yanzu su yi koyi da irin halayensa. Da farko zan ɗan tsokaci bisa irin tarihin da ya kafa a lokacin da yana gwamnan jihar Katsina a gurguje. Malam Umar Musa Yar'adua da ya zo gwamnan Katsina a shekara ta 1999, ya tadda jihar Katsina a lokacin sai ba su suka ta taso daga mulkin soja ta dawo farar hula. Abin da sai ya ƙoƙari ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ana cewa yin aiki. Daga bisani duk wani bashi da ake bi na kwangila ne, bashi ne da aka ciyo na ma'aikata ne, sai dai ya tabbata cewa komi ya biya, ba abin jihar Katsina bashi. Wannan kuɗi kuma da ya tara sai ya fito sai ya fara aiki. Aiko sai labari ya fara canzawa, aga ayyuka kala-kala yana yi. Ya taɓa harkar ilimi, ya gina manyan makarantun nan, shi ya kawo tsarin gina makarantun firamare masu benaye da sakandare. Ina ga duk Najeriya ba a fara su ba. Wanda ya ba dama aka fara ɗaukar ɗalibai da kuma aka samu filaye na akwai wance spaces na makarantu.
Haka kuma a fannin ilimi ya ƙoƙari ya kawo wasu makarantu da ake cewa pilot schools. An zaɓe su a wurare daban-daban domin a ba su wani muhimmanci inda za a horar ɗalibai a mataki na ƙaramar makarantu, primary school, wanda daga bisani za su a same su manyan makarantu suna karanta fannin kimiyya da fasaha domin a samu masu wannan fanni a jihar Katsina da yawa. Haka in ka ɗauki fannin kiwon lafiya, ya ƙoƙari ya inganta asibitoci, ya ɗauki ma likitoci, kuma an ba da horo ga 'yan Katsina State sun tafi karatun likita da aikin jinya da makamantansu. In ka ɗauki ayyukan raya ƙasa, Malam Umar Musa Yar'adua shi ne fara fasa birnin Katsina. Lunguna ke akwai irin lunguna na su Darma, ire-iren lunguna da ke wannan na tashar Rabi ɗin nan da wasu wurare, za ka tarar cewa ya ƙoƙari ya fasa su, ya an samu faɗaɗa gari, ya ba mutane, an biya su diyya, an ba su filaye, mutane sun amfana, abubuwa gasu da yawa. Haka kuma ya taimaka ma manya da ƙananan 'yan kwangila wurin ba da kwangila da sauransu. Kai, a taƙaice dai ya yi ƙoƙari ya bunƙasa tattalin arzikin Katsina da kuma zamantakewar Katsina a wannan lokaci. To wannan shine wanda ya sanya lokacin shugaban ƙasa na wancan lokaci, Olusegun Obasanjo, da ya zo Katsina, ya duba wannan aiki da aka yi na ƙaddamar da sakatare Katsina, wannan ta jiha kenan. Ya mamaki ga irin ginin da aka yi da irin kyan ginin da kuma irin faɗin shi da abin da aka tanada. Ya mamaki, ya tambaye shi, ya ce shi gwamnan Katsina Malam Umaru, ya aka kai wannan gini, ina ka samu kuɗi? Ba zan manta ba, an buga mun karanta, yake cewa kuɗin da ake samu daga gwamnatin tarayya wanda ake samu kaso wata-wata yake adana da kuɗin da ake samu daga kuɗin shiga yayi wannan sakatariya. To ana ganin shi ne abin da ya ƙara birge shugaban ƙasa Obasanjo da zai tafi, ya gwada cewa yana da buƙata shugaba gwamnan Katsina Malam Umar Musa Yar'adua ya fito ya takarar shugaban ƙasa. To ka kenan aikin alherin da ya yi Katsina shi ya cece shi ya kai har ya mulki Najeriya. Kuma alhamdulillah da ya mulki Najeriya ya bar tarihin da ake tunawa da shi. Ina ga ya biyo sahun ire-iren su marigayi Sardaunan Sokoto Allah ya da rahama, su Tafawa Balewa, ire-iren su a ga shugabanni na kudu irin su Awolowo, su Zik da aka tuna ko da yaushe. To Malam Abubakar da ya ce shugabancin Najeriya, ina ga wannan kawai za mu faɗi manya-manyan abin da ya yi ne wanda dole ya ƙasa tana da shi. Farko abin da ya fara yi da aka yi zaɓe ya tafi 2007 kenan, ya tafi shugaban Najeriya. Ka san siyasar Najeriya da zaɓen Najeriya aka yi ta ne kan abubuwa mana ba daidai ba, irin su magudin zaɓe, ire-iren abin da ya shafi sata akwatin zaɓe da sauransu dai, musamman wani lokaci na jam'iyyar PDP ta ƙaurin suna, shi aka zaɓa. Amma saboda son gaskiya da kamanta daidai, abin da ake rule of law, ya ce to tun da ya zo wannan mulki ya ga yadda aka zaɓen nan, ya ce in Allah ya yarda zai tabbata ya gyara harkar zaɓe a Najeriya, ya samu sahihin zaɓe. Wanda lokacin ya kafa kwamiti ƙarƙashin marigayi Justice Lord West, tsohon babban alƙalin jojin Najeriya, Chief Justice Najeriya ya rasu, ya ce a je a yi wannan electoral reform yadda za a zaɓe mai kyau. Wannan kwamiti ke je aikin shi ya ba shawari, amma Allah bai sanya ya rayu ba, ya fito da wannan tsari. Kaga wanda zai ce abin da ya kawo shi yau kuma akwai kurakurai na so ya gyara shi, to kaga wannan mutum ne na musamman ne. Abu na gaba, Malam Abubakar, abu idan muna tana Malam Umar Musa Yar'adua lokacin da ya je shugabancin Najeriya, saboda gaskiyar shi da riƙon amana shi, yana da tawali'u da gudun duniya, ya tafi ya ɗauki form na code of conduct ɗa'a ma'aikata, ya ce a bashi ya cika, ya ce gashi shine Umar Musa Yar'adua shugaban Najeriya, ya mallaki kaza da kaza da kaza, dan a sani, saboda in ya gama in aka wani abu sabanin wannan a ce kuɗin gwamnati ya ɗiba. To ka gani abun koyi ne, abun tarihi ne, abin da Malam Musa Yar'adua a wannan fanni. Baya ga wannan, Malam Abubakar, lokacin ya samu Najeriya cikin wani yanayi musamman tashin hankali. Akwai Niger Delta, shine babban matsalar Najeriya na economic destruction, ana ta wulaƙanta tattalin arzikin Najeriya, suna fasa bututun mai, suna satan mai, suna zama lafiya. An yi yaƙi, an ce mana an kasa nasara. Amma cikin fikira da tunani da Allah ya mashi, ya ƙoƙari ce ya ga za a samu wannan mafita, shine aka ba su wannan amnesty ko kuma yafiya, aka kira su, aka zama da su, aka yafe masu, aka sa su makarantu, aka ba su ayyuka. Lokacin aka fasa bututun man fetur, aka samu kwanciyar hankali a wannan yanki, aka ɗiban man Najeriya ana saidawa. Wasu abubuwa ne wanda da can ba a yi ba. Ya ga cewa wannan yaƙi da ake ko kinetic measures da ake ɗauka ba zai haɓa Najeriya ido da mai ido ba, kuma abin da ake so a cimma shi ba a ci mashi ba. Wani abu ne mai kyau wanda ake tuna da marigayi Malam Umaru Musa Yar'adua. Abu na ga Malam Abubakar wanda zama tana Malam Umaru Musa Yar'adua shine mutum ne wanda Allah ya ma ƙana'a. A Katsina da ya mulki jihar Katsina har ya gama, ba mu ga abin da Malam Umaru Musa Yar'adua ya tara ba. Kowa ya sani gidan shi na nan wurin, ina ga wajen gidan custom na Katsina yana nan wurin, shi dai nake garai. Mun je wata lecture ran da Dr. Bashir, an ce sai yana gidan gida, wani gida a Abuja, ana tunanin ma cewa wan shi marigayi Janar Shehu Yar'adua ya bashi a Abuja. Amma wannan gida a matsayin shi na gwamna ba a ce an raba hili an bashi ba, bai ansa ba. Dan ni lokacin ba zan manta ba, muna aiki a gidan rediyo, an ce aka yanka layout Filaye aka ba 'yan jihar Katsina da ma'aikatan sauransu, aka kawo mai, ce shi me zai yi da fili? Fili ba na shi, na al'ummar jihar Katsina ne. Ya gina estate estate. Ina ga shi ya Guroba aka gina ta. In ka je Guroba Road yau, ba a ce ba ka ce a gidan Malam Umar Musa Yar'adua a Guroba, bai ɗauka ba. Kaga mutum ne mai tsoro Allah, mai kana'a, mai gudun duniya, bai wannan ba. To haka da ya ce shugabancin Najeriya, shi abin da ke gaban shi a koda yaushe shine ya tabbata cewa Najeriya ta samu ci gaba ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa da siyasa. Ya kawo ƙoƙarin shi kawo tsaro inda ya rayu, wutar lantarkin ne ya sa wani dan ba na ganin cewa an samu ƙwararan matakai, an sanya su wanda za a bi su sau da kafa a tabbatar Najeriya ta fita daga ƙangin wutar lantarki da ake fuskanta. To sai dai Allah bai sa ya gani ba. So gaskiya Malam Umar Musa Yar'adua mutum ne wanda Allah ya mata baiwa abin koyi, ya mulkin Najeriya kuma ya gama lahiya, shi yasa ake tuna shi. Inda bai yi abin da ya kamata a yi da shi ba a tuna shi ba, ina tabbatar ma cewa da yanzu ba a tuna shi, sai dai wani abu ake magana. Muna fatan Allah ji kanshi ya rahamshe shi, kuma Allah sa shugabanni su yi koyi da irin halayen shi domin a samu Najeriya ingantatta a nan gaba da kuma halin da muke ciki yanzu.
Malam Bashir, me za ka ce kan rayuwar marigayi tsohon shugaban ƙasa Malam Umar Musa Yar'adua?
To alhamdulillah Abubakar, sai mu ce na farko Allah ya ji Malam Umaru, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah kuma ya albarkaci wato abin da ya bari.
Amin.
Allah ya sa shugabanninmu su yi koyi da halayya irin nashi na shugabanci da ya yi. Kamar yadda muka sani kuma dama duk ɗan adam baya rasa kurakuran shi na rayuwa ko na mulki ko inda ya samu kanshi. To shi ma muna mashi addu'a Allah ya gafarta masa, wannan ya kai rahama kabarinsa. Wato Malam Umar Musa Yar'adua yana da wani legacy a matsayin gwamna da kuma shugaban ƙasa wanda abin da ya bari mai kyau, wanda ya kai yanzu kaga ya koma duk kusan lokaci lokaci ana wato celebrating din wato irin wannan rasuwa ta shi da kuma ana tuna kuma ana tattauna wato irin abubuwan da yi domin ya zamo koyi ga na baya.
Tarihin abin da ya bari mai
A Katsina State Government ta shirya haka, gwamnatin jihar Katsina haka, kuma za ka ga ɗaliban jami'ar Umaru Musa Yar'adua sun shirya haka, sun gayyaci wasu daga cikin mabiya da wanda suka yi aiki tare da shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua, aka tattauna irin wannan. To Dr. Sama'ila ya yi bayani ƙwarai akan irin abubuwan da ya ba kamar a nan jihar Katsina. Saboda su 'yan Katsina, ko kuma in ce inda ya fara yi shekara 8 yana gwamna, wato a fahimci irin abin da ya yi, akwai abubuwa da dama da ya yi wanda za ga hangen nesan sa ne suka kawo irin wannan. Bari mu taɓa wasu 'yan abubuwa ƙanana da za mu iya tunawa da shi a gwamnatin tarayya lokacin yana shugaban ƙasa. Wato abu na farko, Abubakar, za mu kalla a wannan bawan Allah shine wato akwai abin da Turawa suke ce ma strategic and critical thinking leader, ma'ana shugaba mai zurfin tunani da hangen nesa, wanda yake hango abin da ka iya je ya dawo, to sai ya yi acting, wato ya ɗauki mataki akan wannan abu. Bayan ya zama shugaban ƙasa, wato da Sama'ila ya bayani irin yadda ya yi maganar zaɓen shi da aka yi da wasu kurakurai da aka yi da wasu abubuwa masu kama da haka, wanda yana hawa kan mulkin ya ce gaskiya demokaradiyyar Najeriya da yadda ake tafiyar da zaɓenta a Najeriya tana cike da kurakurai. Shi kanshi yadda aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasan akwai kurakurai a ciki, saboda haka yana ganin ya kamata a gyara. Ka duba a ce shugaban ƙasa wanda ya ci zaɓe ana jiran kawai ya shimfiɗa mulki, ya shirya mulki, ya ta yi, amma shi ya zo da irin wannan buƙatu. Sannan ɗaya daga cikin hangen nesansa shine wato yanda ya kalli ƙasar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Duk da Umaru ya nuna kishin mutanen shi na Katsina, su 'yan Katsina shaida ne, waɗanda Umaru ya ɗauki mukamai ya ba su yana shugaban ƙasa, ga su nan ba su ƙirguwa, waɗanda suka amfana da wannan mukaman da aka ba su, ya nuna kishin shi a matsayin na ɗan Katsina. Sannan kuma yanda ya nuna cewa arewacin Najeriya daga nan ya fito, ya yi ƙoƙarin cewa wato a yashe kogin Niger da ya taso daga Lagos ɗin nan, ya zamanto jirgin ruwa ƙanana na kaya su riƙa isowa wato wannan yankin na Niger State, wani gari da ake ce ma, na manta sunan garin nan, Baro. Wannan Baro ɗin nan an a ƙarƙashin jihar Niger, ya zamanto ƙananan jiragen ruwa na wato suna isowa wurin nan domin arewa ta amfana wato da shi irin wannan abu wanda ya danganci wato kasuwanci da wani abu mai kama da haka. Ya nuna maka cewa yana kishin arewa. Sannan kuma in ka kalli ƙasar gaba ɗaya, sai ka kalli wato irin sympathy ɗin da yake da shi, ma'ana kamar tausayi da jin kai na yi kalli cewa Najeriya tana cikin matsala ta wato rashin zaman lafiya da kuma matsala al'amarin gino man fetur ɗin nan, wanda shine kusan arzikin Najeriya, Najeriya ta ta'allaka akai. Abubakar, ya ce waɗancan mutanen na Niger Delta ya kamata a yi masu adalci. Shi fa ba ɗan Niger Delta bane, ba ɗan kudu bane ba, ɗan arewa ne, ɗan Katsina. Amma duk da haka ya ce mutanen nan shi bai yadda ba wannan abin da ake musu ba adalci. Ya ce ku zo.
Ya zaunar da su duk wannan tashin hankalin da suke yi a lokacin, ya haɗa su, su Dokubo Asari, su Tompolo, su wane ne duka, ya ce ku zo a zauna, menene matsalar? Suka yi mashi bayani. Ya kafa ministry guda ta kawai kula da Niger Delta. Kawai ita ministry ɗin aikinta a tara kuɗi a yi ma mutanen Niger Delta aiki, saboda a wurinsu ake samun wato man da arzikin da Najeriya take alfahari da shi. Kuma haka aka yi, suka aji makamai, aka ci gaba da yi, ya zamanto sun gode, kuma har yanzu suna tawa da Umaru Musa Yar'adua, suke tuna kama fiye da yadda mu muke tunawa da shi. Sannan ka dawo, Abubakar, adalci irin na Malam Umaru. Jihar Lagos ba arewa take ba, kuma shi ba ɗan arewa bane ba, amma ya tuna lokacin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya riƙe ma wato jihar Lagos kuɗi na kusan watanni, ina jin ya kusa 20 da wani abu zuwa 30. Amma ya ce wannan riƙe kuɗi da aka yi saboda ƙarin local government da suka yi guda 37, ya ce ba adalci ba ne ba, dole a saka musu kuɗinsu a shimfiɗa aiki a jihar Lagos. Kuɗin nan na mutanen Lagos ne, don me za a riƙe? Haka ya ce a saki kuɗin nan a je a yi aiki. Sannan ka dawo, Abubakar, wato issue na seven point agenda zai nuna maka cewa Wato wannan kudurorin zai nuna maka cewa wane ne Malam Umar, ya tunanin shi yake, sannan wani irin hangen nesa gare shi.
guda bakwai.
Wannan kalmar da na kawo maka ne ta tunani na critical and strategic thinking, kaji ina ta fassara maka. Hangen nesan shi ya sanya ya ɗauki wannan seven point agenda, ya ce abubuwan da muke so mu cimma kenan, cikin su akwai ilimi, akwai maganar wuta da dai sauransu. Abubakar, wannan yana nuna irin hangen nesan da Malam Umar yake da shi. In ka dawo kamar ga halayyar shi, dukkan wanda suka yi aiki da Malam Umaru Musa Yar'adua za su gaya maka wani irin mutum ne shi. Mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai jajircewa, mutum ne wanda baya bari a yi rashin gaskiya.
To kana ganin menene shugabannin yanzu za su koya daga rayuwarsa da kuma ayyukan da ya yi?
Na ji daɗin tambayar ka, Abubakar. Wato ɗaya daga cikin yaransa da suka yi aiki tare da shi ya ba da wani misali, ya ce akwai lokacin da Malam Umaru aka shirya za a yi tafiya tare da shi da tawagashi, za su yi tafiya. Tafiyan nan ba ƙasashen waje za su ba, cikin gida Najeriya ne za su yi wata tafiya zuwa Abuja da ina. Amma da ya duba sai ya ga kuɗin da za a kashe a yi wannan tafiye daidai yake da a gina block na classroom, wato aji a makaranta, ya kai na wanda za a gina akalla ya kai na classroom guda bakwai. Ya ce gara mu haƙura da tafiyan nan a gina waɗannan, ya fi muhimmanci da abin da za mu kashe, saboda in muka tafi wannan kuɗin mu za a ba mu kashe. Kaga wannan ya kamata a ce duk wani wanda yake wato yasa shugabanci a gaban yanzu, Malam Abubakar, ya fahimci cewa ana shugabanci ne abin da muke cewa servant leadership, ma'ana kana shugabanci ne domin ka bauta ma al'umma ko ka taimaki al'umma ko ka yi dan al'umma. Inda Umaru ba dan al'ummar jihar Katsina da Najeriya yi mulki ba, da yau za a ɗiga zana maka plaza plaza ta Umaru Musa Yar'adua, ko a Katsina ko a Abuja ko a ƙasashen waje, a Dubai ko Qatar. Za a ce maka 'ya'yan shi ga irin dukiyar da suke mallaka, ga facakar da suke yi, ko a ce maka wato wasu yaran shi ga irin yadda ya gina su, ko a ce maka ga irin jiragen shi da yake da shi na hawa ko wani abu mai kama da haka. Sannan ka ƙara gane halayya wannan bawan Allah shine wato yayi mulki ya gama, Malam Abubakar, amma ba irin gwamnatin yan uwa da abokan arziki ba ce ba. Ba ka jin yan uwan shi a ce ga mukaman da suka riƙe ko ga facakar da suka yi ko ga alfaharin da suka yi a matsayin dan uwansa yana mulki. Haka ƴaƴan Malam Umaru Musa Yar'adua haka suka rayu har yayi mulkin gwamna, yayi na shugaban ƙasa ya gama, ba na jin akwai wanda za su gaya maka sunayen ƴaƴan shi maza. Matan aka fa sani saboda su suka yi aure, aka yi biki, aka ɗan yi shagali, aka san sunayensu. Wannan shine Malam Umaru Musa Yar'adua, wanda rayuwar shi kawai ta ta'allaka ga ya za a yi ya kyautata wa 'yan Najeriya, ya za a yi ya zamanto talakawan Najeriya da ɗan Najeriya su suke gaban shi, ba kan shi ba, ba iyalin shi ba, ba ya raya kan shi ba, ba ɓangaranci ba, a'a, Najeriya gaba ɗaya take gaban shi. Shi sanya ka ga duk abin da zai yi ya yi ne domin Najeriya gaba ɗaya, har yake samun irin wannan recognition ɗin daga ƙasashen waje, kuma mu 'yan Najeriya muke tuna shi a haka. Muna addu'a cewa Allah ya sanya shugabanninmu yanzu da suke ta hankoron neman mulkin nan su yi koyi da irin halayyar shi na bauta ma al'umma da yi musu abin da ya dace in suka ci mulki, ba kansu ko iyalinsu ko
Kana ganin da ya yi tsawon rai, mulkin sa ya kai shekara 8, wani menene kake ganin zai yi a wannan lokacin?
Wallahi da mun samu sabuwar Najeriya wadda ba irin ta muke a ciki ba yanzu. Malam Abubakar, idan ka tuna, Umar Musa Yar'adua ya taso da yunkurin cewa wutar lantarki matsalar ta ta ƙare a Najeriya. Shine wanda ya hau mulki man fetur na naira 75, ya maido shi naira 65, ya rage mashi naira 10. Shine wanda Ya hana Amerika ta yi sansanin sojojinta a Najeriya saboda ya ce ba mu buƙata haka. Shine wanda ya takaita kanshi daga yawo zuwa ƙasashen waje saboda ya gina al'umma, shi ya samu lokacin tabbatar da cewa ya ba 'yan Najeriya dama na yi masu aiki, kada ya tafi yana yawace yawace. Shine wanda ya yi ƙoƙarin gina al'umma daga kowane ɓangare na Najeriya suka shiga cikin gwamnati, ya gina su, suka yi koyi daga wurin shi, kuma ya sa masu wannan abin a cikin zuciya na cewa ku yi don al'umma ba don kanku ba. Da Umaru Musa Yar'adua ya yi tsawon rai ya kawo yanzu, muna fatan da Allah cikin ikonsa da Najeriya ta canja, ta zama wata sabuwar Najeriya. Mu 'yan Katsina ko da mu muka fi kowa darawa, saboda da yanzu Katsina sai dai ka riƙa jarraba ta ko da Dubai ko kuma can cikin irin garuruwan nan na Italy, ko kuma in ce maka wajen Indonesia, saboda irin yadda yake kishin Katsina da mutanen Katsina.
Dr. Sama'ila, bari mu je kan batun ƙungiyar ACF ta dattawan Arewa. An ga ƙungiyar kusan an za a ce an ɗauki lokaci ba a ga irin wannan rikici na shugabanci da ya dabaibaye ta ba. Ana ganin kamar dattawa ne waɗanda yawancinsu sun kai mataki na ilimi, wasu ma sun ajiye aiki sun zo. Amma me yasa kake ganin rikici na shugabanci yake nema ya farraƙa ta?
To, wannan shi ne muke kullum muke mana cewa suna kiransa dattawan Arewa, kuma sun kafa ƙungiya wadda suke ganin tana kare muradun Arewa, amma mu dai Arewa ba gani ba. Mun sha magana a wannan bagiran wannan shirin cewa Arewa an bata baya, saboda hatta wannan kungiyoyi da muke da su ba mu ganin ranar da suke yi. To ashe akwai abin da ke ƙasa mu sani ba, sai ga ta bullo kwanan nan. Ina ga wannan mako da muke ciki an samu wannan matsala, ko matsala ba matsala ba ce wadda wata matsala ce ta wadda ta shafi almundahana ta kuɗi. Abin mamaki wanda ake ganin cewa daga su ne ƙololuwa ta jagorancin Arewa, amma an samu wai almundahana ta kuɗaɗe tsakanin su. Su kwamiti na gudanarwa NEC sun kira taro, taron kuma za a tauna kan wani koke da aka yi cewa ana almundahana kuɗin wannan ƙungiya. To shi ya sanya za a yi taron, sai aka turo 'yan sanda suka hana a yi taron wannan wurin. Daga bisani suka ƙoƙari suka samu wani wuri suka yi taro. Sun gano cewa shi shugaban kwamiti na BOT, wata gwamnatin amintattu kenan wurin, shi wannan Bashir Dalhatu, kusan shi ake zargi kila da hana wannan kuma da wannan almundahana. To ga ka ga abin takaici ne, inda har Arewa da muke ciki ta yanzu, wadda a kodayaushe muka ce yanzu muka yi magana marigayi Malam Musa Yar'adua, wanda shi ga baya baya zo yana batun Arewa, ana batun Sardauna, shi iyakan katke wanda shi ma ne Arewai, shi ne symbol ko kuma wata alama ta Arewa, shi rayuwar shi Arewa ce, ana ganin yanayin rayuwar shi da Tafawa Balewa. Yanzu ire-iren shi sa na ce shi Umaru Musa sai da kwanta shi da su Sardauna ba bai ba komai ba, ba su komai ba, amma an samu wasu wanda suka ba kansu mulkin da kansu suka ba kansu, dan ba zaɓa su aka yi ba, suka yi ƙungiya mai sunan ACF, suka zo suka suna tafiya da harka. Dama zargin da ake cewa kawai suna da ƙungiya ne saboda azurta kansu da su da 'ya'yansu, saboda ba su yi ma Arewa komi. Duk abin da ake tunani, zargin da ake kan shine in sun tashi neman wani abu da gwamnati za a je nasu na kashin kansu ko 'ya'yansu ko kuma wasu mutane kusa da su, amma ba Arewa suke ma. Da ana ganin da su ne ma Arewa abin da ya kamata su yi ma Arewa, da wani abu ake bayan su ba. Ko daga baya baya ai akwai wanda suka kwatanta kishin Arewa. Kullum muna faɗi marigayi Janar Hassan Usman Katsina, wannan shi kaɗai ne da ƙarshe aka sa aka ja layi cewa Arewa ta rasa manya, ta rasa ma shiga gaba su kare mata muradanta. Hassan Usman Katsina da kashi da rahama, shi ma mutum ne wanda jajirce wurin ganin cewa Arewa ta zama lahiya. An wayar gari lokacin an yi ku juyin mulki na Okaici, ya ma hidda jihohi Katsina da Sokoto da Kebbi da ina daga Najeriya. Amma Hassan shi kaɗai, Allah shi da rahama, ya je ya ce bai yadda ba, a ba mu, a ba mu. To bacci mutu Hassan muka rasa shugabanci, aka samu ACF, wanda daga baya ma ta zo ta daɗe, aka samu wata Arewa, abin a ce mata
Northern Elders
Northern Elders Forum. Daga baya ma akwai wata shekaru yayi wajen uku kenan wurin. Amma abin da suke League of Northern Democrat kai kenan.
League of Northern
Amma shi shugabanci kuma tafiya ana so ta kasance ɗaya, a riƙa magana da mi murya ɗaya domin a samu abin da ake so a samu. In kwatanta da muna da su ire-iren su a Najeriya, ƴan uwanmu, in ka je wurin Yarbawa akwai yan Afenifere wanda baki ɗaya suke magana bukatun Yarbawa. Duk shugaban da ya zuwa su same shi, suna da agenda. Muna da agenda shine a masa kaza, a yi masa kaza, musamman batun fasalin Najeriya agenda su ce restructuring. Kullum duk shugaban da sun ce a canza fasalin Najeriya, yau ga an samu shugaba mai masa agenda su. In ka ɗauki yan Ndigbo, yan ta Inyamurai, su ma kullum ajanda su ya za a samu yankin Inyamurai ya ci gaba. Amma mu nan Arewa wannan, saboda irin abin da ke faruwa, sun je sun kabar da komi, ba abin da suke yi sai moriya da wannan ƙungiya. Yau ta fito hulu ana fili ana almundahar wannan ƙungiya, sun kasa kare muradan Arewa. Arewa wanda muka sani mai zaman lahiya, babu zaman lahiyar nan. Nan ne epicenter, tushe na rashin zaman lahiya. Boko Haram ta fara daga arewa maso gabas, har yanzu ta addaban mutane. In ka zo wannan banditry da ake yi yana nan arewa maso yamma. In ka zo gabas, arewa ta tsakiya, Plateau, Benue, Musulun da Kiristoci kullum faɗa ake yi. Ka hake nan wurin Abin da ya kamata su yi ba shi suke yi ba. Ka ɗauki harkar ilimin da aka sai na arewa, wanda dama arewa ilimin an mu nisa, amma mun taso mutanen sun bari an zo an kasara mu. Rashin tsaro, talauci ya hana a zo a samu abin da ya samu na ilimi. Ba a zuwa makarantu, ba a zuwa gonaki, ba a zuwa kasuwanni a je abin da ya kamata a yi. Amma ƙungiyar nan ta arewa ta kasa yin komi. In kai batun shugabanci da ake tafiya, in ka zo ta zaka tarar cewa su waɗancan ƴan uwan da ke magana irin su Afenifere da Ndigbo waɗanda ake magana, zaka tarar cewa kullum suna ba mutanen su direction. In an zo zaɓe ko suna gwada shi kai za su ma ɓoye Najeriya, kowa san inda ya fito, suka nuna cewa ga wanda suke so a goyi bayan shi. Amma baka tana cewa ACF ta zo ta yi magana, ka sai dai rigimin shugabanci da almutane da dukiyar al'umma. So duk abin da ka ɗauka na ci gaban arewa, mutanen nan ba shi suke mawa ba. To alhamdulillah, Allah ya sa an yi walƙiya, mun gane abin da ke faruwa. Yanzu yan arewa mu sai a ce bature ke ce we shine our eyes, mu da idanuwan mu ga me ya kamata mu yi. Da muna ba su girma ne kawai, Allah ma sun ce su manya ne, ba za mu wulaƙanta su ba, amma dai a sake tafiya, ko dai su dawo su yi adalci, su yi abin da ya kamata su yi, ko kuma ba su iya su aji a ba masu iyawa su yi abin da ya kamata su yi, domin arewa tana buƙatar yanzu shugabanci ba na jihohi kaɗai ba, har na arewa ana na arewa.
Amma dakta, ita wannan ƙungiya ta ACF ana ganin ko can dama shugabannin arewa, musamman gwamnoni da sauransu, ba wani ganin kimata suke ba, ba sa wani kila ɗaukar wasu batutuwa ko matsaya da suka ɗauka da wani muhimmanci. Kana ganin ko ba don wannan ba, a ce ita ƙungiyar akwai wani tasirin da za ta yi kan abin da ya shafi shugabanci a arewa?
Eh, abokan a Najeriya na gaya ma dole sai da su. Ai ƙungiyoyin suna amfani. Ana ka akwai Tarbawa, akwai ta Inyamurai, kuma ka ɗauka ko ƙungiyoyin addini su ma suna da gudunmawa. Ai mulki bai sai da su. Ai to mulkin da gana ke to ai daga cikin al'umma yake. Kuma na wannan su ake ce ma kamar wasu pressure groups kenan ake ce masu, masu tursasa wani Masu matsi haka, ka gane, dole sai da su.
Masu matsi haka.
Dama ko da gwamnonin ba su yi, ai su ne suka raina kansu, gwamnonin suka raina su. Amma da cikin su duk makaman suka riƙe, sun riƙa manyan manyan mukamai da ministoci da masu manyan ilimin jami'a, profesoshi da wani suka zo suke kasuwanci sauransu suna ciki, amma su suka raina kansu saboda ba su ba arewa muhimmanci ba. Da sun ɗauki arewa da muhimmanci, sun gwada cewa lalle arewa suke ma aiki, kuma lalle suna so ga cewa arewa ta ci gaba, to yana tabbatar ma cewa su gwamnonin za su ga muhimmancin su kuma za su sauran su. Amma gwamnonin su ma suna samun bayanan sirri, sun san abin da ake ciki, sun san cewa abin da suke yi ba wani abu ne suke na arewa kan suke ma, shi yasa suka rena su. Suna zuwa wurin gwamnati neman kwangiloli ko neman wata biyan buƙata suna zuwa. To yaushe ka je wurin mutum ka nemi wani alfarma ta kashin kanka, yaushe zai ɗauke kuma ya baka amana cewa yau na baka wani abu wanda zaka yi wannan yanki? Kaga ba za su ba su ba. Amma yanzu in mutane wanda ake ganin cewa su ne ingantattu, ko kuma su wanda ne suka ce sun tsaye da wannan mutanen, in da suke yi suka gano suna laifi, ya kamata su fito sai mayan arewa bayanin cewa to mun mutanen mu yanzu ba mu son su, a yi mun fidda su, kuma ya kamata a yi kuwa a ce a kawo mutane wasu ke sahihai, nagartaccen mutane a arewa wanda ake ganin suna da ƙwazo, suna da kishin arewa, suna ganin cewa ya kamata su fito su ma su taka rawa a daidai halin da ake ciki, wanda arewa Najeriya ta koma baya. Arewa na buƙatar mutane jajirtattu tun daga mataki na unguwa da mataki na yanki da mataki na jiha da mataki na yankin arewa. Wallahi Abubakar, muna buƙatar canji, a samu mutane wanda za su canza arewa, a samu ci gaba, a samu zaman lafiya arewa. In ba haka ba, yanzu haka inda Allah zai sa a samu sauƙin abin da ke faruwa arewa, ina tabbatar ma cewa za a kai lokaci mai tsawo, kila shekara 10, 20, 30 kafin arewa ta koma cikin hayyacinta. To fatan mu shine tunda wani abin ya tabbata, sauran ƙungiyoyi ma ba mu son su yanzu su zo su haɗe da ita Arewa Consultative Forum da ita wannan Elders Forum da ita League of Democrats, su haɗe su dunkule su kasancewa sun samu ƙarfi, sun yi kuwa sun ce sun fito sun canza, su fito da muradai, ajanda ta arewa, su je sai da ga su shugabanni 'yan siyasa domin su saurare su kuma su ɗauki matakin ya kamata su ɗauka domin inganta arewa da kuma zaman lafiya da ci gaba tattalin arzikin arewa gaba baki ɗaya.
Malam Bashir, kana ganin wannan rikici na shugabanci da kuma batu na zargin almundahana da kuɗi zai wani tasiri ga kima da kuma aminta da ƙungiyar da aka yi a arewacin Najeriya?
Kwarai ku Abubakar, ai ya ma yi tasirin. Ai har ma shi ya sanya yanzu muka zo muka fara wannan magana. Tasirin da ya ne ya sanya wato muka yi wannan magana. Wato abin da ke faruwa shine kusan in ka kalla Abubakar, idan ka riƙe kimarka da darajarka da mutuncinka, to dama gaskiya dole ka same shi, ka samu wannan kima, ka samu wannan darajar. To amma abin da ke faruwa gaskiya, in dai har ya zamanto wannan kima da darajar ta zube, babu kaman ga al'amari na kuɗi, to dole gaskiya a samu problem, dole a samu issue. Abin da nake cewa anan shine wato gaba ɗaya Abubakar, idan tsohon gwamna, gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai, ka san ya taɓa maganan nan mai kwatankwacin irin wanda ka faɗa kake cewa, ya ce aka ce mai dattawan arewa, ya ce arewa akwai dattawa. Abin da ya ce kenan ai, ya ce ai su ne dattawan arewa, su gwamnoni. To abin da ke da kwai shine Har in mutanen nan ba su zubar da kimarsu a wurin waɗannan gwamnonin ba, to su waɗannan ba za su fito su yi musu irin wannan maganan ba. Sannan Abubakar, mu duba dattawan arewa nan gaba ɗayan su da ke cikin wannan ƙungiya, gwamnonin da ke arewa waɗanda gwamnoni ne yanzu masu ci, da ministocin da aka ɗauko daga arewacin Najeriya waɗanda yanzu suke cikin wannan gwamnatin, da ambassadors ɗin da aka bada a cikin wannan gwamnatin, da 'yan majalisar tarayya reps da ke cikin wannan gwamnatin, da 'yan majalisa sanatoci da ke cikin wannan gwamnatin na dattawa, da duk wani wanda kake tunanin ɗan arewa ne wanda aka bashi mukami yake riƙe da shi a cikin wannan gwamnatin, ka gaya man wanda ko dai ba abokinsu bane ba, ko kuma ba ƙanansu bane, ko kuma ba ɗansu bane, ko kuma ba wanda su suka yi mashi hanya ya zama wani abu ba. To har in dai waɗannan mutanen is either abokanku ne ko kuma yaranku ne da kuka yi masa hanya suka kai wani level, to ya kamata a ce kuna da muryar da za ku iya ce masu su yi su yi, su bari su bari. Amma wannan ƙungiya ta dattawan arewa, ka tuna, a arewa ba su iya cewa a yi a yi, ba su iya cewa a bari a bari a arewacin Najeriya.
Me yasa to kake ganin su ba za su iya cewa a yi ba?
Saboda wancan kima da darajar da nake gaya maka da suka kasa karewa kansu, har ya kai ga gashi irin maganar da muke yanzu cewa an zo ana maganan badakalar kuɗi da badakalar shugabanci na ƙungiyar. Sannan ka dawo a arewacin Najeriya, mu muka fi kowa rashin tsaro yanzu a Najeriya. Me Arewa Consultative Forum ta domin a samu tsaro a Najeriya, a arewacin Najeriya? Mu ke da ƙasar noma sama da ko'ina a Najeriya. Me wannan ƙungiya ta Arewa Consultative Forum ta yi domin a inganta noman da ake a arewa saboda 'yan arewa su samu sauƙi? Mu ne muka fi kowa yawan yara da ba su zuwa makaranta, out of school children. Cikin miliyan yara miliyan 18 da ba su zuwa makaranta a Najeriya, kashi 30 cikin 100 yana tsakanin Kano, Jigawa da Katsina. To waɗannan yaran da ba su zuwa makaranta, ƙungiyar Arewa Consultative Forum me ta yi a ga cewa yara sun koma makaranta suna karatu?
Amma da yawa an sha jin ƙungiyar tana yin kira ga shugabanni, musamman taɓarɓarewar shugabanci da kuma tsaro da kuma talauci a arewacin Najeriya, cewa shugabanni su ɗauki mataki tunda ita ba ta da ƙarfin ikon aiwatarwa.
Kai ba ma wannan ba,
Ba ka ganin wannan kiran?
Su suna cikin shugabannin, suna cikin waɗanda inda da gaske aka taho arewa ake kishi, ba son mulki bane ko son tara dukiya ko son kwangila ko son iko, saboda wasu ai suna da duk waɗannan abun da na zano amma suna son iko ne. To da arewa ake kallo gaba ɗayanta na a cewa ayi ayi, a bari a bari, ina tabbatar maka mu fa arewa muke da mataimakin shugaban ƙasa. Inda har ana magana da murya ɗaya da sunan Arewa Consultative Forum ɗin nan, da mataimakin shugaban ƙasa kaɗai idan aka kira shi akan ce mishi arewa kaza take so, dole ya biyayya gare su, saboda ya san in bai biyayya gare su ba, to kila next tenure wannan kujerar ba zai koma ba. Abin da ke da kwai, Abubakar, shine wato ya kamata su kalli problems ɗin da arewa take ciki: rashin tsaro, ilimi, aikin gona ko in ce noma, su kalli lafiya, out of school children ɗin, yara da ba su zuwa makaranta, rashin aikin yi da ya addabi arewacin Najeriya, talauci wanda kusan shine duk Najeriya ba abin da ake, wato kamar in ce ba zage mu ko kuma in ce ba abin da ake kallon mu da shi ana gaya mana magana kamar talauci, barace barace da ya addabi arewacin Najeriya, shaye-shaye da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ya addabi arewacin Najeriya. Waɗannan mutanen wai wani hoɓɓasa suka yi a wurin gwamnonin arewa da shugabannin da suke riƙe da mulki a federal government na arewa domin su ga duk irin waɗannan matsalolin wato an warkar da su kuma an samu ci gaba? Me ya sanya wai sauran ƙungiyoyi waɗan irin na ɓangaren Inyamurai da ɓangaren Yarabawa su suke ƙoƙari shugabanninsu su ga cewa sun yi abin da ya dace akan yankunan su banda namu? Me yasa kamar yanzu a ce ba ma jin wato wani abu akan Arewa Consultative Forum ɗin Abubakar, sai yanzu a ce kan magana wai shugabanci da kuma badakalar kuɗi sannan za mu riƙa jin su, amma ba za mu ji su akan ayyuka na ci gaba da ya dace a arewacin Najeriya nan ba? Saboda haka, kamar yadda Sama'ila ya ce, mu ba muna da respecting ɗinsu bane ba, ba muna kuma ci musu mutunci bane ba, muna kallon cewa a matsayin su na shugabannin arewa da suka amfana da arewa ko kuma suke cikin amfana da ita, kuma ake ganin cewa za su iya magana da murya ɗaya domin a wato a ceto arewa daga halin da take ciki, ya kamata a ce ba maganar badakalar kuɗin da aka tara a ƙungiyar bace da kuma shugabancin ƙungiya ake yi ba. Kamata a yi magana cewa ya za a yi a fidda arewa daga wannan halin da take ciki a yanzu. Allah ya samu dace.
To shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurara da yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Kada ku manta kuna iya zuwa shafin YouTube da kuma Facebook na Alfijir Radio domin ku sake kallon cikakken wannan shirin. Kuna iya sauraron shi ta intanet a alfijirradio.com ko ta manhajojin Zina Radio da Radio Garden ko kuma ta legendfmdaura.com. Shirin zai ci gaba, a dakace mu.
Barkamu da dawowa, shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurara da yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Yanzu kuma ga ci gaban shirin. Dr. Samaila, bari mu karkare da batun digirin girmamawa a Najeriya. An ji ministan ilimi Tunji Alausa ya ce daga yanzu kul kada 'yan Najeriya su ƙara amfani da dakta idan an ba su digirin girmamawa, har sai in mutum ya yi digirin digirgir ne a makaranta. Menene za a ce kila ko gwamnati ta ga aibin amfani da ita wannan kalma ta dakta ne, lakanin?
To, ita gwamnati da farko zan fara yaba mata da take wannan mataki mai matuƙar muhimmanci, domin ana ba da wannan digiri ne na girmamawa kan cancanta. To, ina gwamnati ta gano cewa gaskiya Najeriya yanzu abin an zo Allah ya tashi ana sa son zuciya, ana sa rai wurin ba da shi. Na ga jawabin da shi Tunde Alausa yayi cewa ita majalisar zartarwa ta ƙasa ta amince da wannan mataki, saboda sun gano cewa musamman manyan-manyan ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa sukan je su ba da kuɗi a jami'o'i. Jami'o'i yanzu kan suna buƙatar kuɗi, su ma kuma rashin daidai ya kusan ya shiga cikin masu ma jami'o'in, wanda ba haka ba ne ba ya kamata a yi. Ana ba su wannan digiri, suna zuwa, kowa so yake a ce mai dakta, riƙa da dakta. Mun sha, ni personally ya sha magana nan cewa ban ga dalili ba ko wani jami'in gwamnati ko wani dan siyasa sai ya dakta. Dakta ne mai ilimi ne wanda ke zuwa na bincike a jami'a ko manyan makarantu, domin haka ilimi ce. Amma shi ma wai yanzu ba ka gane waye dakta na kiwon lafiya, waye dakta na karatu, waye dakta da aka ba da, kowa laƙaba laƙabawa yake yi. To kaga wannan ba yi ba ne ba. Ana ba da dakta ne kai ga wanda ya ba da gudunmuwa ta ƙasa wanda take so outstanding, an san gudunmuwa da mutum ya ba da. Ba zaman ta ba jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria lokacin marigayi Mamman Shata, wanda duniya ya yi hici, duniya ya yi wasan Shata, ba Najeriya ba Afirka ba, aka ba shi wanda gidan girma ne, kowa murna yake, ba wanda ya ce an yi ba daidai ba. Haka wanda suka fice a harkokinsu ko kasuwanci ko kuma harkokin mulki ko wani abu, musamman in su gama aiki ana ba su. Kaga kamar wannan tsohon sakataren gwamnati tarayya ya Ali Ahmed, wanda ya san technocrat ne, ya ba da gudunmawa aikin gwamnati, an ba shi gidan girma. Wannan sai amma yan siyasa yanzu wanda da girma da ya je kusa ma sau shi kila ko Kwatano ko wata ƙasa da ba a sani ba, amma sai laba ya ba da kuɗi a jami'a da a ce mai dakta. Abin da ya kamata ya tsaya a ce mai honorable, wannan daidai da shi ne. Honorable girmawa ce, babban girmawa ce. Shi kuma abin mai ilimi na bincike na jami'a da mai makarantu a ce mishi dakta shafi. To shi yasa ita gwamnatin tarayya ta gani cewa wannan abin gaskiya bai daidai ba ne ba. An zo an kawo cin hanci, an kawo lalata tafiye da abin nan, ta ce ta ma hana ko da an ba da wani digiri ka ji ka cancanta an baka, to ka sa dakta, sai dai ka sa wannan abu da sai honoris causa za a sanya da sunan abin da aka ba da. Kuma sun ce iskan su jami'o'in yanzu idan Allah sanya ma suna da buƙatar za su yi bikin yayi ɗalibai, za su ba mutane wanda gidan girmamawa, to sai sun kai ma hukumar jami'o'i ta ƙasa, Nigerian University Commission, ta amince, ta tantance, an ga an auna shi bisa faifai, an ga lalle ya cancanta a bashi wannan mukami na wannan lakabi kuma girmamawa ta dakta, sannan a bashi. To ga wannan mataki ne mai kyau, don gaskiya Najeriya an ba abubuwa karazibe, kowa abin da ga dama shi yake yi. Kawai sai a samu wasu 'yan jami'o'i wanda ba babu su, sai su turo ma wata takarda a ce za a baka girma, sai a je wani wuri Abuja ko Kaduna ko Kano, sai a tara taro cikin wani ɗakin hotel, sai a tara mutane wai a nan za a baka digiri. Sai a samu wani rigar ta digiri, wani wannan gawon a samu mutum a taɓi ya samu kai ne dakta. Wannan ba daidai ba ne ba. Kai Abubakar, a wani mutane ba sani ba, ta kai ga yanzu mutane har professor ake ba su. Professor fa, shehin malami na karatu na ilimi, ya kai gangaran na ilimi, amma ana ba da professor a Najeriya. To kuma ina amfanin ana cewa baɗi bare?
Kamar laifin masu nema ne ko laifin waɗanda ke bayarwa?
Duka laifin da guda biyu ne, Abubakar. Wata kwarai sama ce ta ƙasa, masu nema suna laifi. Saboda haka ni dalili na ban ga dalilin ba abin da ba zai amfani shi an bani shi sai na nema. In dai na cancanta, to a bari abin ya zo a bani. Ni na cancanta, an ga cancanta, a zo a bani shi, alhamdulillah. Amma bi suke suna ba da kuɗi ana ba su. Jami'i su sun gani, ministry ta gano suke su ba da kuɗi a ba su. Haka suke saboda suna da kuɗi, 'yan siyasa ne yawancin su da kuma manyan jami'an gwamnati su gama aiki. Su kuma jami'o'in su ma suna laifi saboda sun ce mutum bai cancanta ba, amma saboda koma baya da kuma irin lalacewar da aka yi shine sai su kawo kai sai a ba wannan mutum. Kaga laifi na mutum biyu ne kenan wurin. Kuma mu wannan duk wanda ya laifi, wanda wannan ya laifi, to ya kamata sun san cewa laifi laifi ne kuma ba daidai ba ne ba. Saboda haka wannan mataki da gwamnati ta ɗauka wallahi mataki ne mai kyau. Ni san samu ma ne hatta shi da girma yadda gwamnati tarayya kwanan ta ɗauki mataki cewa ba za a ƙara jami'o'i ban tarayya saboda sun yawa, kuma ba a iya funding ɗinsu, a bari sai bayan shekara 7 a riƙa jami'o'i. To ya kamata ita ma gwamnati na so ta sa ta sanke ta ce daga yanzu ba za a ƙara ko ba kowaye ba da girin girmawa a da kiwon lokaci zuwa shekara 10 nan, sannan an tantance kowa shiga hayyacin shi, mutane ma sun manta da cewa ana ba da girin girmawa, sannan kowa ya nutsu, sannan sai in ga ya dace a ɗauko mutum da ya cancanta a bashi. Wasu kama ilimin zamani yan gaban da suke yi yanzu, kaga Turawa sun ma wasu digirin girmawa, sun fito da wani Nobel Prize, su ilimi suke bauta mawa. Sai a ce waye ya hice akan ilimi na kimiyya, ko chemistry ko physics ko biology ko mathematics ko economics ko ilimi ne wanda duniya ke amfani da shi, ka kawo wani abu sabon babu shi, duk shekara ake girmama masa, ga tare ne wani biki ake yi wanda ba taɓa ba irin shi na girmama mutane shi suke yi. Amma mutum yana zaune ba abin da ya sani, Hatta Turancin da ake takama da shi ana yi, ko Turanci bai iya ba, wa amma da cewa shi na wa a ce dakta, kuma yaji soki a ce mai dakta. Ka ta kai zama ba a wanda ma ba a ba ba, kowa liƙa dakta yake yi. Mu muna jin takaici, mu muka je muka dakta, muka karatun PhD, masa abu ke karatun PhD. To duk ba PhD suka yi ba, amma a ce masa daktan. To tunda haka ne an gano, to ya kamata a tsaki a rabe tsakanin aya da tsakuwa, a san cewa waye na gaske, waye na ƙarya. Saboda haka wani mataki ne mai kyau, kuma Allah sa gwamnatin tarayya ta sun ce za su ɗauki matakin cewa na enforcement, wato za su ɗauki matakin hukunci don aka samu ya ba dai ba. Allah sa su ɗauki hukunci. Najeriya dai ba ɗauka hukunci. Muna fata za a kiyaye su kuma masu yi, Allah sa su bari su daina, su gane cewa ba daidai bane ba.
Malam Bashir, kana ganin matakin nan da aka ɗauka akwai wani tsafta da zai kawo fannin ilimi, kuma ma su masu amfani da lakanin shi wannan dakta na girmamawa, akwai wani coge da za a ce ko wani na ƙasa da suke kawo fannin ilimin Najeriya ne?
Eh, wato ka san da na kalli interview na Abubakar, ai na ga yadda Farfesa, ina jin Salamatu ne sunan to, ƙaramin ministan ilimi ne. Na ganta ta buɗe wuta akan bayanin sosai, yadda take bayani ƙwarai, take cewa abin da ka yi earning, ma'ana abin da ka nemo da kanka, to shi ake ta'allaka maka da shi, sannan a kira ka da shi. Amma abin da baka nema ba, ya kamata ka bi masu abu su yi abin su. To wato abin da ke da kwai shine, kamar yadda Sama'ila ya faɗi, karatu da masters, PhD, ba kaman ka kai PhD level. Ina ganin a ma wanda suke research, suke bincike ɓangaren ilimi, suke jami'o'i, suke wato makarantu na higher institution waɗanda ake koyar da ilimi, ake bincike na ilimi, ko kuma wasu parastatals na gwamnati waɗanda aikin su bincike, research ne, to a ban musu mana su je su yi wannan karatu, a kira su da PhD ɗinsu, Abubakar. Kuma na ɗaya kenan. Sannan na biyu, duk wannan abin da ake yi rashin sanin darajar ilimi ne a Najeriya, rashin sanin darajar wane ne kai. Ni na ganin in ba ɓangaren abin kake ba, babu wani abin burgewa wai yanzu a ce ka je kana bada kuɗi. Yanzu in ka ɗauka mutanen nan, kamar yadda na ji kuna magana, mutanen nan masu neman bada digirin nan, ko yanzu ina buɗe ma email ɗina, Abubakar, za ga su nan suna ta turowa, ka zo da Allah gashi za a baka, sai ma an zano maka PhD ɗin irin wanda kake so, sannan kuma bai wuce 800,000 ko miliyan 1 ina jin suke abin nan suke biya.
Kuɗi ake biya.
Kuɗi ake biya. Ai wannan duk kowa ya san haka, ba wani abu ɓoye bane ba. Duk wanda ake ba digirin girmamawa, ba kamar na jami'o'in waje. Ka san yanzu akwai jami'o'i na waje da suke aiko wa 'yan Najeriya in suna bukata za a ba su digirin girmamawa, ga kuɗin za ka biya, sai su zo sai su baka, shi kenan, sai ka ansa ka riƙa kiran kanka dakta. To je ka koda jami'o'inmu na gida, a da yanda ake bada digiri ɗinka, ana bada digirin girmamawa ne akan wani abu da kai fice akan shi. To a yanzu in ka lura, Abubakar, hatta digiri ɗin shi wannan doctoral degree ɗin da ake shine masu ma ansa sunan doctors ɗin, zaka iske yanzu iliminka da bincikenka da ƙwarewarka ke determining wane ne kai, ba sunan ba. Ai duk wanda ya kai wannan level ɗin, za ga bai alfahari ma da sunan. Ya riga ya yi karatun, a wahalar da ake ratsawa a sha, ya sha ta. Me ya sanya kaga a jami'o'i, ban sani ba ko yanzu, wallahi da Sama'ila, kana samun admission ka fara PhD, za a dinga kiranka dakta. Dakta ake kiranka. Saboda mi? Duk wanda ya first degree ya gama wannan wahalai, ya je masters, ko masters ɗin MSc, ma'ana masters ta gaske, ba professional ba, wanda ya sha wannan wahalai, to yana samun admission ya fara PhD, zaka ji dakta ake ce mashi. Abin da yasa kuma ake ce mai dakta, kuma har ma naga kaman an yi legalizing ɗin abu, ma'ana in ka ce mai dakta ɗin ba wani abu bane, saboda duk wanda ya fara PhD ya ɗauki aniyar yin shi, to dan ka kira shi da wannan lakanin, ma'ana ka kira shi da abin da ya sa a gaba ne zai cimmawa. Amma je kama ba wannan ba, ba shi sai ya gama ya tanadi lakanin da komai, za ga idan ya gama wannan PhD din, to shi ba ma wani abu bane idan ka kira shi dakta, saboda shi ya san ilimin da ya tara, ya san wahalar da ya sha na neman ilimin, kuma ya san cewa ko ka kira shi ko baka kira shi ba, ya kai. Amma yanzu a baka saboda Allah, sai mutane ba kamar 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati waɗanda ba su kai, sai su zo kawai a ta birin birin birin, ya za a yi nima a bani PhD ɗin nan, a siyo ta, ko in ma menene za a yi, in ma wani abu zan bada dai a karama ni a bani, sai a riƙa faɗa ina shiga cikin mutane ana cewa daktawa ne. Kaga mutum yana fankama, yana wani abu, sai an zo an yi magana, shin daktawanin da aka ce maka ami? Yanzu kamar kai Abubakar, kana daktan ka a mass communication misali, ko aikin jarida, ai ana gane cewa ka kai dakta din ne a aikin jaridan da kake yi a aikace. To kamar haka ne. Saboda haka ni abin da ke gani kawai fankama ce da son nuna isa da son nuna kaiwa da son wani abu na cewa baka kai ba a ce ka kai, na masu masu a basu irin wannan PhD din. Amma ina tabbatar maka wallahi da yawa duka wanda suke da PhD din da professors din, za ga su ba komai, in ma ka ce ko baka ce ba, abin da ya sha masu kai. Da yawa ba su sanya PhD din daga gaba a sunayensu, saboda ilimin.
Wato neman shi suka yi, suka wahala suka same shi, shi ya sanya abin ba burge suke.
Yanzu kamar jami'o'in za a kashe musu kasuwa na karɓar kuɗaɗe su ba da shi wannan digirin girmamawa.
Abubakar, ingancin su ake so, so ake a inganta su. Jami'a wurin neman ilimi ce da bincike. Saboda haka ba wurin fancy abubuwa bane na burgewa. Wuri ne wanda Ba wurin kasuwantar da ilimi bane ba da kyau.
kasuwantar da ilimi.
Wuri ne inda ake neman ilimi na gaske, a samu ilimin, kuma sannan wuri ne na bincike. Binciken nan kuma na ba da tarbiyya da gina ƙasa da gina ilimin da ɗorawa akan wanda ake yi. Saboda haka ba wuri bane wanda za a zo a ce a yi ta talla wato abubuwa ga sunan ka ga ana yin su yanda bai dace ba. Jami'o'in nan ya kamata a ba su damar su su ba da ilimi, su yi abin da ya dace, ba a mai da wurin wurin neman kuɗi ba. To kaga duk wannan matsala ai me ya kawo wannan, dakta? Abin da ya kawo shine ba a funding din jami'o'in yanda ya kamata.
Ba a ba su kuɗin da ya dace.
Da ana ba su kuɗaɗen da ya dace su yi abin, da ba za su riƙa kallon wai bari mu ga suwa za mu kalla mu ba su digirin girmamawa don mu samu kuɗi ba. To gaskiya ina ganin ya kamata ni abin da gwamnati ta yi kamar ya dace kuma haka ya kamata. Sannan ba mu ce wai in mutum ya kai darajar a bashi digirin girmamawa ka a bashi ba. Duk wanda ya yi fice, wanda da ka ambaci sunan shi akan wannan al'amarin da yi, ko ya je makaranta ko bai je makaranta ba, to duk wanda ya fice akan wani abu wanda ya zamanto duniya ta san da shi, to a bashi digirin girmamawa, a karrama shi, abu ne mai kyau. Amma gaskiya wannan inda dididin ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki a kai, kuma a tabbatar cewa dokar da ta ce za ta ɗauka an ɗauka a kai. Allah sa mu dace.
Na ga wasu na cewa ya kamata a ƙirƙiro wani title ko wani laƙani da za a riƙa ba wa waɗanda aka karrama, ba wai ya yi kamanceceniya da waɗanda suka je makaranta suka yi karatu kuma ba. Kai ya kake kallon wannan? Kana ganin a ƙirƙiro a daina ba su daktan koko dai a ƙyale a ci gaba da bayarwa, amma dai a zaɓi wanda suka dace?
Wato Abubakar, ka san shi wato lambar girmamawa da digirin girmamawa da duk wani abu na karramawa akwai su mataki-mataki ne a ƙasa. Shi yasa ya kaji har ma ake kai matakin da aka ce an ba mutum OON ko MFR ko wasu mukamai Yau da sauransu, waɗanda ka kai wani mataki na ƙasa da ka bauta ma ƙasa, kuma ƙasa ta recognize ɗinka akan gudunmuwar da ka bata, sai a baka.
ko GCON.
Bayan nan akwai lambar girmamawa, akwai certificate na girmamawa, akwai wato abubuwa da dama wanda za a iya baka na girmamawa akan abin da kai. Shi kan shi digirin girmamawa, ai abin da yasa aka yi magana shine yanda aka wato maida shi kawai ruwan dare, kowa ma ya je a bashi, wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba a bashi. Amma kamar yadda muka ce, idan mutum ya yi fice akan wani abu, ko kasuwanci, ko noma, ko ƙirƙire-ƙirƙire, ko wani abu wanda ko ka je makaranta ko baka je makaranta ba, amma ka yi fice akan shi kuma ka wato tallafa wa ƙasa ko ka ba ƙasar ka gudunmuwa a dalilin wannan baiwar da Allah ya baka, to wannan jami'a za ta iya kallon wannan gudunmuwar da kai, a ɗauke ka a baka digirin girmamawa. In kuma bai kai ma digiri ba, to akwai lamba ta girmamawa, akwai certificate na girmamawa, duk wani ana iya ba. Amma a ce kawai a riƙa baka wani title kana amfani da shi, an kasa bambanci mai ilimi da mara ilimi akan wannan title ɗin, gaskiya bai dace ba. Daktan nan ya kamata a bambanci dakta mai ilimi da dakta na hauragiya, wanda kawai ya je aka bashi yake yawo da shi a matsayin cewa kawai gashi, amma babu wannan tarin ilimin da aka bashi wannan title ɗin saboda shi. To shi ya kamata gaskiya a maida hankali akan shi domin a samu wato sanity a cikin al'amarin karatu, yawwa, a samu tsafta a cikin al'amarin karatu da jami'o'i a Najeriya.
To masu kallo da saurare, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki a wannan lokacin. Amma kada ku manta, za ku iya komawa shafin YouTube da kuma Facebook na Alfijir Radio domin sake kallon cikakken shirin. A madadin baƙin da kuka ji muryoyinsu, Dr. Sama'ila Balarabe na sashen koyar da aikin jarida a Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina, Malam Bashir Ibrahim Kurfi, malami da ke koyarwa a tsangayar nazarin ilimin bai ɗaya a Kwalejin Kimiyyar da Fasaha ta Hassan Usman Katsina, Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu da na gabatar da shirin nake cewa mu kasance lafiya, sai anjima.